With the arrival of His Excellency, please.
Rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, a yau mun rantsar da mutane biyu mataimaka na musamman na gwamna, wanda kamar da kuka sani, duk wani ma'aikaci wanda gwamnati za ta ɗauka sai ya yi rantsuwa, kuma sun rantse da Ƙur'ani. Saboda haka sun wanku kuma tsarkakakku ne. Wannan dalilin rantsuwa, mu muna da dalilai daban wanda ba kowa san abin da muke ciki ba. Mu muka san dalilan da muka sa kai wannan. Na farko, domin mu tabbatar da wanda za mu yi aiki da su me ya gaske su, mu tabbatar da abin da ke damun da ke addaba al'umma ba su da hannu a ciki. Lokacin da na zama gwamna, Allah ya bani gwamna, na san matsalolin da na fuskanta, wanda mutane na mamakin anya ko Bello Matawalle da aka sani ne. Dalili na shi ne Allah ya bani wannan mulki, don haka ba dole ne in abubuwan da ba su dace ba. Sannan in gode ma Allah, duk da na san da cewa an ta abubuwa kada in kai Allah ya kai ni. Don haka based on that, ni ke ma kowa adalci kuma ni fita batun kowa. Amma abin da na gani jiya hankali na ya tashi. Ƙarfe 1 na dare, kwamishinan 'yan sanda ya kira wani akan wata babban matsalar da ta tayar da hankali da ni da wanda muka je. Na je da rakiyar Sanata Lawal Ɗan'iya, inda muka samu ƙananan yara wanda yaron nan ba kunya ba tsoron Allah yana gaya man cewa ya kashe mutum. Yaya ka kashe mutum uku? Maƙale su yake yi sai su mutu, wasu bayan kwana 2 ya ƙwalƙwale idanu, ya cire hanji, ya cire mazakuta, ya cire maƙogwaro. Wa kaka ba? Ya faɗi sunan da yake ba. Ni ce ɗan sanda yana aiki, suka ce sun je gidan shi ba su same shi ba. Ni ce to a je maza a ɗauko iyalin shi yanzu. Ina nan ban tashi ba zuwa ko ina. Ko da aka koma a ɗauko shi iyalin, sai ɗan shi ya ce yana cikin silin. Muna da bidiyon ɗan sanda na jawo shi daga cikin silin. Yana addu'a banza. Ya shiga da wayar cikin silin haka aka jawo shi mana da bidiyo. Aka zo da shi. Me ya sana'arka? Sana'ar mota. A ina? Wuri kaza. A workshop. Yanzu yana hannun 'yan sanda. Akwai bayanai masu yawa wanda sai an kammala duniya za ta sha mamaki. Saboda haka muna da dalili ga wanda na faɗa lokacin da na ce kowa ya rantse. Matsayina na chief security na jiha, ina da bayanan da kowa bai da su. Kuma kamar na faɗa muku, ni rantsuwa idan ina da hannu kada Allah ba ni lamuni na sakan ɗaya ga abin da ke faruwa, ko ina jin daɗi ko in ni ke sa ana yi. Kuma na faɗa muku, Allah ya kawo ba abin da nake gudu. Ba abin da ka samu da hankali. Na sa abin da nake faɗa. Saboda haka ba a je ana ƙararraki ba. Ana son a yi diverting na attention ɗin gwamnati. An sa mutane, alhamdulillah, Allah bai zalunci. Saboda haka mutanen Zamfara ku sani, Allah shi ya taya da wannan gwamnati. Ba mahalukin da ya sai kasa ko ya gitta mata. Duk wanda ya gitta mata, Allah zai karya shi kowa shi. Abubuwan da muke yi, muna yi ne domin al'umma su samu sauƙi, amma mutane ba sa so. Tunaninsu a yi ta abubuwan da za a to ana ɗauke hankalin gwamnati, wannan bai yi mana komai, bai damu. Duk abin da za a faɗa game da gwamnati mu, in ba a faɗe shi da hujja ba, kun san da Ko kun san da ƙarya ce. Mu duk abin da za a yi za mu yi shi da hujja, sai mun kawo hujja babba. Sai mun ɗauki bidiyo, sai mun yi rikodin mutum, sai da saninka. Saboda ko an kai ka kotu ga hujja. Saboda ina kira ga al'umma, ku sani wannan abin da muke muna yi ne domin kariya ku da rayukanku. Shekarar jiya ina Nijar. Babban ɗan ta'addan da ke ba da makamai a Najeriya, wanda kowa ya san da shi a Maraɗi da wanda ke Agadas, shugaban ƙasa ya kira wani cewa an kama su. Kuma na je kuma ya hannunta musu shugaban ƙasar Nijar. Saboda haka wayannan abubuwan da kuke gani, in ba da gaske muke da su ko da ba da Allah muke, sai in kwanci a gidana tare da iyalina. Da ana sabon shekara ina Nijar. Yau kusan kashi 80 na yaƙi da 'yan ta'adda mun kai ƙarshe ne, domin wanda a shugaban da ke kawo makamai an kama shi. Kuma shugaban ƙasar Nijar ya ce yana son a toya musu kwanci a nan Najeriya. Da haka yana wa farko shi suna hannu. Mun zo da su. Mutanen da ke cikin wannan hidima tana da yawa, sannan ana laɓewa da ita ana cuta al'umma. Wanda na roƙi Allah idan don irin wannan ne kar Allah ba ni mulki, dan in ce a kashe al'umma ba abin da dame ni da mulki, kar Allah ba ni irin wannan mulki. Mulkin da za ka zo baka damu duk wanda zai mutu ya mutu. Mulkin da za ka zo ka ce ana ɗiban jikin al'umma ana kashe su a ce ɗibi cikin al'umma, kar Allah ba ni irin wannan mulki. Saboda kar al'umma Zamfara mu yi mu fito daga jahilcin da ke damu. Musamman matsalolin da muke ciki. Harkar matsalar da Zamfara ta shiga, billahi lazi la ilaha illa huwa, idan na san da cewa yau in ni sauka ba dan na albusu ya hau mulki ba, na riƙe Allah zan sauka. Idan kuma ana gwadi da ni da shi don mu sauka a ba wasu su jagorancin jihar Zamfara, mulkin bai dame ni ba. Bukata ta ya za a yi rayuwar ɗan adam ta tsira. Bukata ta ya za a yi yau a ce kashe-kashen da ake da ɗaukar al'umma babu ni babu la a bashi. Yau in ba ni ya fi kujera gaba, Allah ɗaya san bala'i da hitinar za su shiga cikin jihar Zamfara. Na san macin lambar da aka yi man tun lokacin da na ɗauko magana sulhu. Na san macin lambar da aka yi man. Na san macin lambar da aka yi man lokacin da na ce a rufe duka mining da ake a jihar Zamfara. Na san ƙalubalen da ni shiga. Na don me zan sa a yi wannan. Lokacin da muka zo muna gwamna, ga shi nan Nura, mutum mun ka kama 11 'yan Chinese. Da muka kama su, aka kai su police station. Sai aka tambaya waye belin su, waye amshe su, inda an ka kamo su ba ka isa ka bi wurin ba. Kowa aka yi ana ɗaukaka. Amma da muka kama su shekarar su 3 suna wurin da suna mining. Ba a taɓa ɗauka ɗaya daga cikinsu ba. Ni nisa aka kama su. Kuma ban yi haka ba sai da na rubuta wa President Buhari ba ni approval. Ina da takarda daga wadda President ba. Tun daga wannan lokaci nake cikin ƙalubale. Saboda haka wannan abu da muke yi domin al'umma muke yin shi na jihar Zamfara. Kuma kawai da faɗa muku, wallahi na faɗa muku ba ni da tsoro ko ɗaya. Duk wani abu da za a yi na ɓatanci ko ya zuwa gare ni, to ƙara mun ƙarfin gwiwa yake, kuma sai Allah ya ƙara ba mu wata nasara. Domin duk inda aka wani abu na abu ɓatanci, to sai Allah ya ƙara tona asiri, ko sai an buɗe wata kawa inda za mu samu da ake ciki. Saboda haka al'umma jihar Zamfara mu tashi tsaye mu ci gaba da addu'a. Allah zai taimake mu, kuma Allah zai Tsare al'ummar jihar Zamfara, domin abin da mun ka gani jiya, inda a ce wannan yaro ba a kama shi ba, da Allah ɗaya sau da zai recruiting su ci gaba da wannan hidimar. Abu bakin ciki, duka in ya kai waɗannan kayan, 500,000 ake bashi, 500,000 za a bashi. Mi ka kai da su? Mata ya ka ɗauka. Ina aka ɗauko su? Mabi Market. Ina aka kai su? Kan masallacin Juma'a. Da wannan musibar, to jama'a, ta yana za a zauna lafiya? Ka ɗauko karuwa ka kai ta masallacin Juma'a da ba a ƙarasa ginawa ba, cikin ke zane da ita, da kuɗin da ka kashe mutum an ka baka. Ina da fara zai zama lafiya? Saboda haka wannan kamar da nake wani ko shi zaman lafiya namu ne gaba ɗaya. Mu shiga taitayi bakarin layin shugabanni, malamai, sarakuna, jami'an tsaro, mutane da kansu suna talaka da kansu na nasu laifi. Domin yaron ya kanka shi ba abin da yake tsoro a duniya. Kuma kuɗin ma da yake yin an bashi, duk wanda yake sa su riƙe mai wanda da wannan yaron da ya sa ya ɗaura ƙahon yaron da ƙarshe ba su kokowa ya kashe su ga yana ga karuwai. To jama'a, ina zama zauna lafiya? To ana ta ganin layin shugabanni. Sannan mahaddaci ne, da kanshi ya faɗa. Da kanshi ya faɗa, mahaddaci ne. Kuma duka wayannan sauran ƙananan yaran duka a cikin islamiyya suke. Jama'a, kuma shi ba kuwa. Saboda haka ina so mutane, addu'a za mu ci gaba, ba ganin laifin al'umma ba ko kuma ganin laifin shugabanni. Domin in an ba nan wani abu ke fita. To kuma muna cikin jaraba ta Ubangiji. Mu tuba, mu ji tsoron Allah, mu sani akwai ranar hisabi, mu sani ko yaushe Allah na ya ɗauka rayukanmu. Mu sani cewa mulkin da muke cike da shi, duk lokacin da Allah ya kaddaro kana bisa mulkin ma za ka yi ka mutu. Waɗanda ke faɗan mulki ido ruhe na dole sai su yi mulki, har ta kai ana kashe al'umma, ana zuwa ga kayan jikinsu don ɗaya a yi mulki. Muna cikin haɗari. Don haka malamai, ƙalubale ne gare ku. Waɗanda ke da almajirai, ku rinka kula da almajiranku. Wannan bawan Allah da aka ɗauke ma ɗan ɗan shi, kusan kamar ɗan uwan Malam Ibrahim Wakkala. Muna tare da shi jiya har ƙarfe 4 na asuba police station. Saboda haka malamai, ya kamata ku tashi tsaye da sarakuna, ci gaba da addu'o'i na musamman. Na alhamdulillah, addu'o'i suna tasiri. Kuma yana tabbatar muku in Allah da shekarar nan duk wani abu Allah zai tona asirin duk masu wannan. Duk wanda ke da hannu da kisa al'umma da kashe abuwa, wallahi ba zai tsira ba. Kuma wallahi ni an kama shi a komi girman shi, wallahi sai na hukuntar da shi. Saboda haka mutane su shiga taitayinsu. Magana tsaron da muke ba da wasa muke ba. Duk wanda muka kama, wallahi wallahi komi girman shi, ni zan hukuntar da shi. Saboda haka in ana bari a bari, a koma ma Allah. In ba haka ba, yanzu dai ga tonon asiri ne yana ta fita. Wanda ake sa suna yi ga sunan Allah na ta tona masu asiri saboda addu'o'i suna ta faɗa. Saboda haka ba maganar wasa muke ba. Allah shi mana mafita. Allah shi kare jihar mu. Allah shi kare al'ummar mu na jihar Zamfara. Allah shi isan mu waɗanda ake cutarwa. Allah, duk wanda ke da hannu ga wannan hidimar ta kashe al'umma, duk wanda ke da hannu da sace mutane, duk wanda ke da hannu da azabar al'umma, kada Allah ya bashi namu ko da Allah ka ci gaba ga tona mu waɗannan mutane asiri har al'umma su san su. Allah, masu niyyar bari, Allah ka ba su iko su bari. Waɗanda ba su da niyya, Allah ka kaskantar da su tun nan duniya. Allah ka tona musu asiri mu san su, al'umma su san su. Sannan kuma Ka sa su ma su yi irin mutuwar da suke sa mutane na.
Thank you. Thank you, Excellency.